To yayin da aka samu huda, guba ta fita a iska, to mutuwa za a yi. To dole ne a samar da abin da tana tashi za a saka maganin wanda abu ya kashe shi. In babu wannan ba kare ran ɗan adam ba. Shine hibzun nafsi. Sannan abin da zai bayu ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa yana ciki. Kullum yana cikin zunubi da tashin hankali, warzabar zuciya sake ba zai lafiya ba sai ya halaka. To wannan suna cikin hibzu nafsin, yana cikin sha'anin addini. Saboda haka gurare na abubuwan da suke tashi suna kama wuta, a ƙa'idar hibzu nafsi sai an kiyaye. Wurin da za a dinga hura gas, to dole ne a ƙa'ida ta musulunci sai an nesanta shi daga in jama'a suke. Tun zai su kama sana'a ɗora gas tsakiyar mutane ba. A zuwa dinga kawo silanda ana ajiyewa, ana tara ta tafi ɗari cikin jama'a kewayen gidajensu. A zuwa a yi gidan mai tsakanin mutane. Wannan duka babu kare rawukan mutane a ciki. In abin ita shi ba ƙarami ba ne. Ba ƙarami ba ne. Ku ga yadda aka yi Amina wata shekara ran 8 ga wata da gobara ta tashi. Kana kamar fage, wutar tana gyaɗi-gyaɗi. Fita in kai taku biyu ko uku in ka waya kai maka tako ne. Silanda ce za ta yi bindiga daga can ta zo ta tarwatse. Ya sa hukumar ƙasar ta ce babu wanda zai sake zuwa da silanda wurin zaman aikin hajji saboda sun ga illata. To kiyaye rai abubuwa ne daban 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 daban. To wanda duk yayi wannan shi yasa za ka ga a ƙa'ida idan aka ce za a yi ko makaranta, to a ƙarin hukuma har yanzu sai an kira wa kwana-kwana sun zo sun ga zubin gurin. In akwai shawara sai sai baya domin rawuka za a saka. Kada wata ran wuta ta tashi ba a tsara ba rai zai ɓaci, sai sun tsara muku yadda za a yi. Kowa ya san haka. To yana cikin kiyaye rai. Sai an kira ma'aikatan lafiya sun zo sun duba zubin gurin, sun duba banɗaki, sun duba kaza da kaza da kaza da kaza, sun tabbatar ɗan adam zai iya rayuwa, matsala ba za ta faru ba sannan. To dina cikin hifzun nafsi. Saboda babu abu mai muhimmancin sa ne, ba mai halitta rai banda Allah shi kaɗai. Zaka bai yadda wannan abu mai muhimmanci a dinga tafi da shi ba, sai an kiyaye shi. Sannan wanda dai yayi wani ƙoƙari wanda rai zai tsira ya rayu, Allah ce faka annama ahayan nasa jami'a, kamar ya raya mutanen duniya ne gabaki ɗaya. To sannan shi malam ɗin ya faɗe shi ne ba yanda tartibin da ulama'ul usulul fiqh suke fitarwa ba, da suke bi kaza shine kaza shine, sukan ce dini shine farko, amma a ka'ida sai an fara saka nafsu, domin sai ka rayu sannan zaka iya yin addini. Mutum rayu ya lafiya, to sannan addini zai tsaya. To sannan sai aka ce dukiya, ita kuma dukiya yadda take a cikin rayuwar al'umma shine yadda ƙwaƙwalwa take a jikin mutum. Duk tasarrufin ɗan adam da kaiwa da kuma masa ƙwaƙwalwa ce, to rayuwar duniya ba ta yi sai da ita. Shi yasa aka ba ta kulawa, aka tsara hanyoyin neman ta, aka kuma tsara hanyoyin kashe ta. Hanya ta farko, kowa ya je ya amfani da damar da Allah ya bashi ta basira da hankali da ƙwarewa ya nemi dukiya. Wajen neman dukiyar akwai hanya huɗu da shari'a ta yadda ka mallaki dukiya kuma ta zama taka ta halak. Hanya ta farko ita ce uqud, kulla yarjejeniya ta hanyar saye da sayarwa. Wannan hanya ce da in dukiya ta shigo ta nan za ka ci halakci. Zacin uqudu shine akwai ƙodago. Za ka je ka yi aiki a wani kamfani ko a hukuma a biya ka. Mutum zai je ya faskare ko ya noma ko ya gini a biya shi, wannan uqudu ne.
Sannan in kana da wani abu da ka mallaka, ko mota ko keke, sai ka iya sa shi haya, sai jama'a su zo su yi amfani da wannan su biya ka. Wani shi ma uqudi ne, hanya ce ta mallakar dukiya, tana da faɗi da yawa. Duk sana'o'i da ake ji suna cikin uqud. To daga nan sai ihrazul mubahati, wanda Allah ya halitta ya zuba a duniya ba na kowa ba nasa, ka je ka ɗiba, shi ma halak ne. Ka shiga daji ka tadda tsuntsaye iri-iri, ga zabin daji nan suna ta ƙwai, irin yadda da ƙasar nan duk in ka bi sai ka ga zabin daji ne birjik, sai ka zub ka dinga ciko, sai ka ciko masaki 100 duk daga kwan zabi irin wayannan, kuma ka je ka sayar naka ne. Ihrazul mubahati, in zaɓen ka kama naka ne, ka kama galantoyi, ka kama dinya da irin wayannan, ka je ka sayar, ka yi amfani da kuɗin. In dabbobi ne za ka kamo barewa, damusa, fatar ka yi amfani da ita da sauransu. Ihrazul mubahati ne wannan. In ka saka tarko ya kama maka wayannan, to wanda zai kwance a cikin tarkon ya ɗauka, to ya ci haram, domin kai ka riga shi. Ka je ka samu sankiya ka saka a ruwa, ko ka saka koma, ko ka saka taru, duk abin da ka saka ya tattaro ya kamo naka ne. In ka sayar kuɗin za ka yi komai da shi, halak ne. Ita ce hanya ta biyu ta mallakar dukiya. Sai kuma a tawalludu minal mamluki, abin da kake da shi, shi kuma ya dinga haihuwa yana ƙaruwa. Ka zo ka daddasa bishiyar lemo, ka daddasa bishiyar mangoro, ka daddasa bishiyar dabino, sai su kwantsara 'ya'ya, sai ka kwashi kayanka su gwanda duk ka sayar, ka zuba kuɗinka aljihu. Kana da shanu suka hayayyafa, 'ya'yan naka ne, tumaki, awaki, ka tatsi nono ka sha ka sayar, kaji su dinga yin kwai, shine tawalludu minal mamluki. Shi ma hanya ce wadda ake mallakar dukiya. To sai kuma hanya ta huɗu, ita ce khalafiya. Khalafiya shine maye gurbi, ba sa cikin waɗannan. Shine wani ya ɗauko kyauta ya baka min gairi ta ɗallu'in, ba kwaɗayi kake ba, hange kake ba. Domin da Annabi alaihi salam ya ce na Umar radiyallahu anhu, idan dukiya ta zo maka ba hange kake ba, kwaɗayi kake ba, ba nema kai ba, khuzhu, karɓi, kulhu aw mawilhu, ko ka ci ko ka zuba jari kai ma ka nemi kuɗi. To in aka baka kyauta zaka karɓa. In aka yi maka sadaka, wanda yake cin sadakar sai ya karɓa. Haka idan aka yi wa mutum wani ta'adda aka biya diya, shi akan gabarsa sai ya karɓa, halafi ya ce. Ko aka taɓa wani nasa aka biya diya sai ya karɓa. Ko kuma wani wanda akwai gado tsakaninsu ya mutu, to sai a raba gadon wa'yansan su karɓa, su ne khalafiya, sun maye gurbin masu sunada. Wannan su ne hanyoyi guda huɗu da shari'a ta yadda a tara dukiya. In mutum ya bi ta su ya yi. Illa bara an wawware ta, akwai inda in mutum ya yi illa zai wa kansa. An fidda wannan hanya ce ta samu. To sai kuma idan kana da abin yi, kana da harkoki wannan duka, to sai wata harka ta taso maka, ko ta ciniki ko ta wani abu, kuɗin hannunka babu, amma kana da abin biya. Me za ka yi? Sai ka je gurin wanda shi akwai, sai ka karɓi rance. Sai ka karɓi rance. In ciniki ne ya zo baka da kuɗi, sai ka karɓi rance a gurin wanda akwai kuɗin a gurinsa, sai ka biya. Sai ku rubuta lokaci kaza zan baka shi. Sa Allah ya saukar da aya mafi tsawo Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidini ila ajalin musamman faktubu. Ya bashi kulawa, ya dinga faɗa ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Saboda wata hanya ce ƙasaitacciya ta juya dukiya. Ko wata buƙata ta taso wa mutum a lokacin ba shi da abin, sai ya karɓa a hannun wanda yake da shi, sai ya yi, in ya gama sai ya biya shi. Isa Allah ya ba ta kulawa sosai, domin in aka toshe wannan ƙofar, to ƙuntatar da al'umma za ta yi tana da yawa. Kuma aka hana wani ya amfani da wannan ya tsotsi jinin mutane, aka haramta riba, ba za a yi ba.
In ka bayar kwabo ba zai shigo hannunka ba. In kwa kwabo ya shigo na riba, abu mafi sauƙi ga mutum a gurin Allah na zunubi zina da wacce ta fi shi sau 30 ya fi kwabon riba ba a ɗaya shiga hannunsa. Amin. To wannan kenan. Shi sa Ubangiji subhanahu da ya gama duk magana ayatul mudayana ya ja hankali. To sai malamai suka ce sai a kula. Idan buƙata ta taso wa mutum ta kuɗi, i bincika a nahiyarsa da makusantansa kaf ya kasa samun rance, to ya je ga masu mulki na gurin. Ya ce ranka ya daɗe, a guri kaza na je duk abin da zan yi na samu rance na rasa. To a ƙa'ida a musulunci to annoba ta bullo a gurin, ba ta kwalara ba, ta fi ta kwalara illa, ta fi ta sankarau illa. Saboda annoba ce ta ƙin juna, annoba ce ta illa, ta rashin tausayi da abubuwa su shigo, wadda za ta yanke ƙauna tsakanin mutane. Nan da nan za a nemo likitocin zuciya da masu sanin halin ɗan adam. Ta ce to annoba ta taso ku bincika, ta taso guri kaza ku bincika. Abinda za a bincika sai a gano shin masu kuɗin ne suka daina tausayi suna da shi a ji an buƙaci zo su hana shi, ko talakawan ne ƙyashi ya shige su, idan mai abin ya ba su ba za su biya shi ba. Kowanne in aka samu al'umma ba ta da lafiya sai an gyara ta. Annabi alaihi ba zai zo da tsari na wasa ba, sai an yi wannan. To nan da nan za a yi maganin annobar. In daga masu kuɗi ne za a yi fara jan hankalinsu, a yi ta abubuwa, ana musu wa'azi, ana jan hankali, sai an gama raya a kawo musu shi shafa kansa. Yanzu nan mai busasshe zuciya mara tausayi ne ya shafa kan maraya, yanzu zai da mutumin kirki. Shi magani ne na gyaran zuciya ta ba ta da tausayi. Sai a shafa shi, a shafa kan, a shafa kan, sai tausayi dinga shiga. In kuma talaka ne shi ma sai a gaya masa, in ka karɓi bashi ka ƙi biya, akwai ranar ƙin dillanci, ranar da haja mai gari ta ɓata. Yana shiga kabari za a ɗaure shi, cire masa likafani a sa masa kayan bursuna. Annabi alaihi baya mutum sallah in aka ce ana bin sa bashi, sai ce sai dai a masa, sai dai in wani ne ya zo ya tsaya masa to sai ya masa. Sa kuma wanda ya tsaya din sai ya dinga tambayarsa kenan ka biya? Ko wanda iya wannan. Annabi sai ce ba zai masa sallah wani ce ya Rasulullah ni na ɗauke bashin ya komo kaina. Annabi alaihi salam ya masa sallah. Kashi gari sai ce masa ka kwa biya? Sai ce ban biya ba. Sai annabi alaihi salam ya shiru. Rana ta biyu sai annabi alaihi salam ce ka biya bashin nan? Sai ce ban biya ba. Sai annabi alaihi salam ya shiru. Rana ta uku ya ce masa alaihi salam ka biya bashi ne? Ce ban biya ba. Ya shiru. A rana ta huɗu sai ce na biya. Sai ce sai yanzu fatarsa ta huce. Sai yanzu shi bayan an ɗauke ma bashi. Babu hikima ga wanda ya karɓi bashi ya cinye. Allah baya bacci, la yadullu rabbi wa la yansa. Allah baya rafkana ko baya mantuwa. Yana nan a rubuce. Mutum ba zai kwanta a kabarinsa ba, in kiyama ta tashi ko sai a kwashe duk abin da a biya mutane. In ya kasa biya ɗebo zunubin wancan a zuba sun maɗura hafin nari. Babu hikima a cikin mutum ya asarar rayuwarsa. To dole sai an wayar da kai, an ilmantar da mutane dukiya aka take. Sannan juya dukiya da hada-hadarta ba ta yiwuwa sai masu juya ta suna ƙaunar juna. Muddar 'yan kasuwa ba sa ƙaunar junansu, to muƙiya da baƙi za su mamaye kasuwar. Ba abin da za su sai suna ƙaunar juna. Da mun sani har yanzu akwai raguwar iyaye da kakanni 'yan kasuwa manya na ƙasar nan, musamman ina faɗa a kan Kano, ƙaunar juna take tsakanin su malam ta isa. Za ka tarar a mafi yawansu duk Alhamis ba sa bacci, Kowanne ɗan uwansa ɗan kasuwa yake wa addu'a har gari ya waye akan Allah ya rufa masa asiri, ya ji kansa, ya ji kan mahaifinsa, ya jibinci lamarin iyalinsa. Ƙauna ce ta jawo. Idan yana sai da yana sana'a ya ga waccan tana gara, ba zai bari ya shiga tasa ba, zai tsaya akan tasa. Idan masu sana'a suka zo ko 'yan kasuwa customers suka zo suna neman abu baya sayarwa, ba zai ce yana sayarwa ba, sai ce akwai su gurin wani, sai ce ga baƙi na na turo a yi musu da rahama. Shikenan. Dama sunan kirarin Alhaji, me ake ce da Alhaji? A kirarin alhazai, duk wanda aka ce Alhaji sai a ce alhajin Allah mai sauƙi da rangwame, ga kyauta ga sadaka. Shine kirarin duk wani Alhaji a ƙasar nan, mai sauƙi da rangwame, mai kyauta, mai sadaka. Sai ya kai in ya je zai sayar masa da rahama da komai, amma da zai aiko masa da ɗan wani abu da ya samu sai ci tsakaninmu ba wannan ƙauna ce. Sannan sai an samu amana, sai an samu gaskiya, sai an samu san alheri, sai an samu san gina mutane. So kake yaron ka yi arziki a dinga yi masa laƙabi da kai, amma ba ya so mafarcin susa ba an gari gas tana kyau ai ƙoƙari a kore shi don a dankwafe, to yana ci gaba. Dukiya ba ta tafiya sai da amana, sai da gaskiya, sai da alkawari, sai da ƙaunar juna ga 'yan kasuwa. To yanzu nan arziki zai haɓaka. Da an ga wani zai faɗi sai a maza a ɗago shi, za a tallafe shi. Ba da an fara ji ba a dinga kiran mutane ku yi hankali jikar huɗa ta haɗa ku, don yanzu ya riga ya shiga wani hali, shikenan. Ma ba a taimake shi ta kore masa mutane. Wakilta ake. Ɗan kasuwa zai tashi sai ya bar wa ɗan kasuwa maƙocinsa kayansa, shi kuma in wancan ya tafi duk cinikin da ya zo ba zai a nasa ba, a na maƙocin zai muddar baya nan. In ya zo sai ya bashi, sai in ya dawo ne sannan zai yadda da wanda za su sai kaya a hannunsa. Har yanzu maganar da ke na tabbatar akwai 'yan kasuwa da tun har yanzu akan haka suke. Ba abu ne mustahili ba. Lokacin da aka wani an zauna lafiya, arzikin ya kafu, ya yi saiwa, ya zama na 'ya'ya da jikoki. To haka ake samu. Yana cikin hibzul mali, kiyaye dukiya. Sannan a tsarin musulunci dukiya in za ta tafi ba a san ta zama dulatan bainal agniya'i, tana hannun tsirari. So ake a sami wace-wace dukiya hannun kowa da kowa, ko yana da ɗan abin da zai yi. To wannan yana daga cikin abin da ake so, shine na uku, hibzul mali, kiyaye dukiya. To sai ce nasab, sai kiyaye nasaba. Kiyaye nasaba, nasaba ita ce mutum, ita ce mutum. Saboda ta ina ake samun nasaba? Sai ta hanyar aure. Sai Allah ce wala zai khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra. Shi halicci mutum daga ruwa sai sanya shi nasaba da kuma sarakuta. In an yi aure sarakuta ta shiga, in aka yi aure da abin da aka haifa nasaba ta shiga. To mutum ya bambanta da sauran halittu, don duk halitta babu mai nasaba ba mai sarakuta sai mutum. Allah ya girmama shi. Adamu alayhi salamu da Hawwa aljanna da aure suka zauna. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Da suka sauko duniya sai Ubangiji ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisa'an. Ta hanyar auren nan duniya ta cika da mutane maza da mata. In an gama, in an je kiyama za a shiga aljanna sai an yi kirari udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna. Ku shiga aljanna ku da mace tukunku ana faranta muku rai. To kaga mutum aure kenan. Nasaba daga randa aka zo ɗaurin aure aka yi siga, mai nema inema, mai barwa ibar, shi kenan a biya kullu. Daga ranar idan ɗa isa mu to nasaba ta shiga. Ita kuma nasaba in ta shiga abu uku ne a cikinta. An ce wane ɗan wane jikan wane, to Ubangiji ya tsara auratayya Hanyar nasaba ya ware waɗansu matan da babu aure tsakani. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, aka dinga lissafi, wa banatul akhi wa banatul ukhti, duk aka yi ta lissafi da wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum. Ai saboda nasaba ce tana haramta auratayya. Sannan abu na biyu na nasaba shine hulɗa ta yau da gobe. Ta ware wa'yanda za a yi hulɗa ta kai tsaye, ta ƙud da ƙud, ta wanda ba za a yi ba. Mutane sai karanta Suratun Nuri, wadda ta yi maganar wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna. Aka dinga lissafi, aka dinga lissafi. To kuma aka zo wajen shiga gida a ci abinci, ce aw buyuti aba'ikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ammatikum aw buyuti amamikum aw khalatikum akhwalikum. Aka yi ta lissafin su. Wayannan duk nasaba ce wadda za a iya shiga gidaje kai tsaye. Mace za ta yi ado a gani, shine baffanta, wan ubanta ko kanin ubanta, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko wan uwarta ko kanin uwarta, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa uba ɗaya kaɗai ko uwa ɗaya, sun shiga cikin wayannan. Sai ɗan uwanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko suke uba ɗaya ko suke uwa ɗaya, wannan su ne ‘yan uwa na kai tsaye da za ta yi ado su gani, za su iya kaɗaita da ita. To sai kuma wanda suke ƙasa, suke ƙasa, ana rage ƙunta kuɗin, ana rage ƙudda kutu, shine hukuncin nasaba. Sai kuma gado, wane zai gaji wane, wane zai gaji wane. Shi yasa aka zo da gado, in an zo gaban alkali sai an samu shaidu guda uku. An samu shaidar mutuwa, wane ya mutu, sai an samu shaidar ya mallaki wannan, sai an samu shaidar nasaba. Ita ce za a gane da ita za a ba wane ya cancanta, wane ya cancanta, wane ya cancanta. In ya cancanta ma wane kaza zai samu, wane kaza zai samu, wane kaza zai samu. To shine nasaba. To da haka musulunci sai ya haramta zina saboda kare wannan nasaba. Mutum ya samar dan iyayensa da kakanninsa, wayannan ka'idojin sun shiga ciki. To dole a yi ƙoƙari a ga zina an toshe ta. Aure a faɗaɗa shi, a sauƙaƙa yinsa. Shi sa Allah ke cewa an kihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara ayyughnihim wallahu min fadli wallahu wasi'un alim. Malaman tafsiri suka ce umarni Ubangiji ya bayar na aure da marasa aure, kar a ga wani gauro ko gauruwa, duk a aurar da musulmi har bayi in an san za su iya riƙe kansu in aka yanta su, wanda wajen katibun in alimtum fi, amma wa ima'ikum sai ce in yakunu fuqara, in ma talakawa ne, yughnihim wallahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa, wallahu wasi'un alim. Sai an tabbatar, sai ai aure dubu ba a samu damar yin zina ɗaya ba. Musulunci abin da yake so kenan, ai aure nasaba ta tabbata. In an yi auren to kuma sai an ke da haka, in za a yi sai an duba siffofi, sai an tabbatar matan muhsanatin gaira musafihatin wala muttakhizati akhdan, ba masu zina ba, ba masu kumbiya kumbiya ba, ba masu inda inda ba. Su ma maza haka, musinina gaira musafihina wala muttakhizi akhada. Tsarkaka ake so, wanda in an yi auren a hazna minkum misaqan galiza, in ka na wato alƙawari mai ƙarfi har abada ba za ta saurari wani ba. Wanda daman su Laraba kafin zuwa musulunci, saboda rayuwa ce ta iffa da Ubangiji ya ce wala zanina, da suka zo ya Annabi alaihi ma'a, ai Hinda ce a ce wannan ai ba a buƙatar musulunci ya shar'anta hana zina. Su suna ganin yaya ya za ta yi, ba zai yiwu ba ya mace ya sunanta ya ba bai wata zina. Ce ba buƙatar ma musulunci ce ka hana wannan. Ai sai wulakantacciya wadda ba mutu ne kirki ba, ba ta san kanta ba, yar kowa ba, ita ce take zina ma ba ya ba. To an hana in matar aure ta je ta kuskura ta ci amanar mijin, In ciki ya samu, ba fa dole ya karɓa, nasa ne. In ku ya ce bai yadda ba, to sai an yi li'ani, sai ya yi rantsuwa biyar, ta biyar ɗin ya ce la'anta Allah ta tabbata a kansa in ƙarya ya mata. Ita kuma ta zo ta yi huɗu, ta biyar ta ce fushin Allah tabbata a kanta in gaskiya mijinta ya faɗa. Sai a raba su, ɗana ta ne, ba za a ba shi ba, li'ani ya shiga ciki, kuma aure ya haramta tsakaninsu, ba su sake aure ba. In ba a samu wani bai gane ba, kawai ta shiru, to illolin da ta yi na farko, ta shigo wa da masa da iyayensa da kakannin, ta shigo musu da bare cikin silkinsu, jerinsu, bare ta shigo da shi, ba nasu ba ne. Laifinta na ɗaya kenan. Na biyu, ta sa shi zai raini wanda babu haƙƙin raine shi. Na uku, ta sa shi zai cuɗanya da soyayyen wuraren da aka hana shiga, shi ba shi dangantaka su, duk zai shiga. Kaga zalunci ne. Na biyar, na huɗu, in mai gidan ya mutu, wannan yaron zai gaje shi, ba shi da ko allura a dukiyarsa. Na biyar, ya yi tarayya da 'ya'yansa na halal, ya rage musu abin da za su samu. Ita kaɗai gobe kiyama duk sai ta amsa wannan cajin, duk biyar ɗin sai ta amsa su. Amin. Shi yasa tarbiyyanta 'ya'ya mata akan kunya da kamun kai yake wajibi, saboda gudun kada su yi aure su je su dinga wannan. Amin. Sai ce wa misluha aqal, kwatankwacin wa'annan da addini da rai da dukiya da nasaba, sai ce na biyar shine aqalun, hankali, kare hankali. Shi kuma hankali shay'un ne itibari, ba abu ne da ake iya ganin sa ba, sai dai inda ake tsammani, inda tunanin yake zuwa ƙwaƙwalwa. Ita halitta ce wadda take sarrafa ɗan adam, amma ba za ka ce ita ce hankalin ba, amma ana ganin hankalin a nan ike ya ƙwaƙwalwa. Don haka ita abin da ake so a kare ta, duk abin da zai gurɓata ta kar a bari. Shi yasa musulunci ya hanamta shan giya, mukhaddirat, dukkan wasu drugs da ake sha, da wa'insu hodoji, da wa'insu syrup wanda za su gurɓata ƙwaƙwalwa, mutum ya samu taɓin hankali ko ya jandala, aka ce an hana. Domin in yana yi, ƙwaƙwalwa za ta burkice ga waƙe, ta zama ma ta tafi a ɓakyalce, ba za ta iya tunani ba, za ta iya komai ba. To ita ke fara karewa. In aka kare ta, ba shaye-shaye, ba irin wa'annan abubuwan da za su sa mai ita ga ya birkice ba shi da amfani. In an kare wannan kuma, to sai kuma a kiyayi mai da fari baki wajen kare hankali. Irin da aya za a shiga kamar kafa yaɗa labarai, wani abu ba mai amfani ba ne a yi ta talla, ana kambama shi, sai jama'a su bi. To wannan taɓa hankali ike yi, mai canja musu tunani ake. Sai a ɗauko shi ba daidai ba, sai a ti magana a kai har sai mutane sun yadda daidai ne. To cin amanar hankali ce wannan. Ba a san a birkita hankalin mutane ta hanyar wannan. Wani a ganin abu ba daidai ba ne, sai rurrufe abubuwa iri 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 iri, sai ya bashi. To zamani ya kai idan akwai wanda ya gane, in ya faɗa sai ga Allah isa za a dinga masa. In aka zo da irin wannan, za a zo da aya iri iri wanda zamani yake zuwa da ita, a abu mai kyau a yi ta sukansa, a yi ta soke shi, a yi ta nuna mutane illarsa, amma alherin ba za a nuna ba. To sai hankalinsa ya birkita, sai su gani ba su da hankali za su iya gane mai kyau da mara kyau, da alheri da shari, da masoyi da muki, ba za su gane ba. To haka ba a bari. To sai kuma specialization, ya ƙoƙari a san mutane a koyon ilimi wanda za su dinga takhassusi. Idan likita ne, a bashi ije likita akan kaza, ya bi ya bi sai ya je hattin ƙwalƙuwar daka, ya zama a sorace a cikin wannan. Idan injiniya ne, a bashi ibi sai a kai tankwal, duk wata sana'a a ɗora shi.
In gurasa take a ba ta dama ta goge, wadda duk fulawar da aka kawo ko daga ina ta aka ta yan yatsunsa guda ya ce kaza bai ji ba, shikenan. Ƙwaƙwalwa ta yi, hankali ya kai inda ake so. To haka ake wa mutane, a raya hankalin ta hanyar bashi horo, a horar da shi da ilimi da kuma yadda zai dinga gane abubuwa. Sannan sai an ɗora shi akan yadda da masana. Kar a waye gari masani ya faɗa, kai ba ka da masani ka sa baki ko kai musu. Wannan shine ƙarshen rashin hankali. To a ƙarin rainon hankali da kiyaye shi sai an ɗora mutane akan wannan. Shi sa Qur'ani ce fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Amma masani ya faɗa ka ja, an yi ɓanna. Hankalin ba shi da amfani. Ai ba yanda za a yi, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Ai ba zai yiwu ba. Kai ne ɗan gari, a garinku aka haife ka, ka san kowane sako da lungu. Sai wani bako izo ran nan ya taɓa zuwa garin, ko irin mef ɗin nan ba shi da shi, ya ce zai ja da kai a sanin garin. Ka ce daga nan za a bi a je gidan sarki, ya ce a ba nan za a bi ba. To ai shine ƙarshen rashin hankali. To dole sai an tarbiyyaci hankali akan wannan. A ƙa'idar shari'a shine kare hankali, a ɗora shi a kai. Yanzu ka kula da mu, za ka gane kamar yadda ake cewa wato mafi yawan hauka duk a riga ake yinsa. Ka aike mutum ko ka sa shi wani abu ya je ya gama bai zo ya gaya maka ba, ai akwai rashin hankali. Babu hankali a ciki. Mai hankali sai ya gaya maka ga yanda ne, ga yanda ne, filla filla, to an gama. Sannan kai ne da abu, in ka faɗa sai wani ce ha akwai wanda baya kaza. A al'ummar mu yanzu inda zaka ce ni ai bana cin kaza, sai wani ce akwai wanda zai ce baya cin wannan, sai ya rantse ba wanda wai baya ci, kuma kai ne fa baka cin, ka gaya masa. To ka ga rashin hankali ne wannan. Har yanzu bana manta akwai ƙannanmu lokacin da suna karatun likita, suka karatu a jami'ar nan, da suka tafi wajen kudu nan wata makaranta wani housemanship ɗin nan, da suka je sai profesan yake gaya musu wata larura da ya gamu da ita ta mara lafiya. Duk abin da ya sani sai da ya gwada bai yi ba, baya bacci kullum yana tunanin ya zai kullo lamarin. Ranar sai Allah ya haskaka masa, sai ya samo daga cikin 'ya'yan itatuwa, ya ce bari ya gwada. Da ya ɗauko ya yanka ya lallaba, kafin gari ya waye gurin ya kame. Yana gaya musu sai wani daga nan sai ya ɗaga hannu, sa sai ya ɗaga hannu, menene? Sai ce it's impossible, wai ba zai yiwu ba. Sai ce wannan mahaukacin kuma daga ina yake? Kaga babu hankali. Ya ce ba ce maka ne ina tsammani ba, yanda na yi ta aka turo ka don in koya maka wannan ka san yanda ake, amma ni kake musu da ni? Ba ce maka nake ina koya ko ina tsammani ba. Farkon abin da na fara gaya maka, amma a yanzu na gwada wannan akan sama da mutum 20 sun warke, shi sa nake koya maka dan ka ɗau hannu, amma ka ce ba zai yiwu ba. Ai da ce maka ne ina tsammani sai ka faɗa, amma ni na yi kuma ni aka turo ka guri na in koya maka kake ja. To malamin sai ja da shi ina ba da waye ba zai ja ba. To haka hankalin mutane yake. In masani ya faɗi magana, ba ma abin da ya fi sauƙi irin na addini, sai wani baƙin kai ya fito ya ce da masani ba haka ba ne. Shi kuma na addini ya fi komai haɗari, so da shi na wahayi ne, Jibrilu ne izo da shi ka annabi alaihi salam. Wanda suka san wannan wani izo ija, to akwai babban haɗari, saboda nasu da salsala. Innahu laqawlu rasulin karim zai quwwatin inda zal arshi makin wada'in samma amin. Wani ya zo ya ce ba haka ake nufi ba, to in ya ce ba haka ake nufi ba, to annabi alaihi shine ya kuskure, ko wanda suka ɗauko daga gurinsa amana su suka yi kuskure. To kaga sai ya zo ya faɗa, ka je ya faɗa cikin ramin da ba zai iya fita ba har abada. To amma me ya jawo haka? Ba a tarbiyyanci hankali an kiyaye shi ba. Amma in aka ba mutum tarbiyyar hankali aka kare da yadda masani ya faɗa sai ya bi, don ya san masani ne zai sallama. Shi ya sa za ka ga an ce akwai lokacin da aka yi gwajin wani abu na magani a nan ƙasashenmu, Aka gwada a kan mutum 600, aka samu mutum biyu sun warke. A Amerika an ka gwada a kan mutum 600, aka samu 598 sun warke, biyu ne ba su warke ba. Amma me ya jawo? Sai aka ga iri ɗaya ne kuma cuta iri ɗaya. Sai aka gano cewa su can duk wanda ya je gurin likita ya da likita ne zai dinga bin sa, in ya ce kaza haka zai, har sai ran da likita ya ce na sallame ka, ka daina zuwa. Nan kwa daga lokacin da baya iya tashi baya ta da kai, da ya ga yana iya tashi yana tagara, sai ya watsar da likita, ba zai saurare shi ba. To shine rashin hankali. To dole sai an tarbiyyanci mutane a ƙa'ida ta hankali. Sannan idan mutum ya ce yana ciwon kai, likita ya rubuta magani iri kaza ya bashi. Idan ɗan uwansa ya zo ya ce yana ciwon kai, sai ya ɗau wani ya ce wai sha. Shi fa bai san me likitan ya bincika ba, dan sai masa tambayoyi, kana kaza, kana kaza, kana kaza. In ya gane zai rubuta masa, in wani ya zo ba zai rubuta masa, sai ya sake masa wani tambaya. In abu iri ɗaya ne ba shi, in akwai bambanci ba zai masa wannan ba. To kaga raina ilimi da masu shi, shi haifar da wannan. To al'umma sai an bata gudunmuwa ta hankali. Sanadar abin da suka gada na iyaye da kakanni an watsar, an ce ba shi da amfani. Shi ma hankali ne babu. Bayan da za al'umma ta rayu, bature izo itar da ita akan manufa da tsari, har shi kansa ya dinga satar abinci yana tafiya da shi ƙasa, ka ce wannan ba al'umma ba ce. Ai kaga ba daidai ba ne wannan. To hankali ne aka bar tarbiyyar mutane a kansa. Sai da shi mutum yake gane masoyi, yake gane muƙi, yake gane mai amfani, yake gane marar amfani. Sannan da shi ne idan mutum ya ji magana ba zai saurin yanke hukunci ba, sai ya bincika. Shin manufar mai maganan nan ita ce fahimta ta? Ba dole ba ne fahimta ta ta zama ita ce manufarsa. Dole sai na bincika na ji shin abin da na fahimta haka yake nufi, amma wa yake haka? Daga mutum ya ji kalma, abin da ƙwaƙwalwarsa ta bashi a kai zai yanke hukunci ko ita ba a kai. In na ƙiyayya ne ya ƙi, na yaɗawa ne ya ci gaba da yaɗawa. Duk wannan rashin hankali sa aka ce hauka dangi 10 ne. Ɗaya ne ake gane a kai shi gaban gidan mahaukata, amma taran a riguna ake sa. Duk wanda na saɓa mai wannan mahaukaci. Kuma shi hankali da Allah ya ba mutum farko takalifi a kansa aka ɗora shi. In Allah ya ce i kaza bar kaza, akan hankali ya ɗora. Ƙudire kaza kar ka ƙudire kaza akan hankali. In babu hankali babu wannan tare da mutum, sai da hankali. Sannan uqud, mu'amaloli da za a dinga kullawa sai da hankali. Idan mutum ya waye gari safihi, alƙali ne zai sa masa hajiru, ya sa masa takunkumi, duk mu'amalarsa in yi bata ba. So dan aka bar shi lalata abu zai. To hankali da shi ake mu'amala ta yau da gobe, da shi ne Allah ya ɗora mutum takalifi na ibada. Sannan wannan hankalin da shi Allah ya wa ɗan adam baiwa ya masa ado, zai gane mai alheri, zai gane mai sharri, zai gane mai amfani, zai gane mara amfani. Da shi zai tsara ya kalli abu na da shekara 100 ya falan, in lokacin ya zo kuma sai ya amfani. To kuma ya masa ado da shi, ya girmama shi, da shi ake zama da shi lafiya. Yanzu nan duk kowa ya tsauna ne yake sauraro hankalin ne. La ƙaddar Allah da za a samu mutum ɗaya hankalinsa ita ko in ya shigo nan duk sai ya dama gurin. To ashe mai hankali zai gode wa Allah, kuma ƙoƙarin raya mutane a tarbiyyanci hankalin, saboda baiwa ce da Allah ya wa ɗan adam. Duk abin da ka sani mutum sai da shi, in babu wa ruwan Allah da wannan ba zai ɗora masa komai ba. Amin. To sai ce wa irdun, sai kuma mutunci, shi ma kare shi. Shi kuma mutunci siffa ce ta yabo da kuma ta zargi. Kaga gaskiya siffar yabo ce, ƙarya ta zargi ce, amana Siffar yabo ce, ha'inci siffar zargi ce, cika alkawari siffar yabo ce, saba alkawari siffar zargi ce, riƙe alkawari siffar yabo ce, rashin alkawari siffar zargi ce, kyauta siffar yabo ce, rowa siffar zargi ce. To a shine irdu kawai, shine irdu. Duk wanda za ka yabe shi to da wa'annan za ka yabe shi kyawawa. To ran da mutum ya soki mutum da wa'yancan, to fa sai an duba, in babu to ya ci mutuncinsa. Su zagi mutunci ne, ya taɓa shi in ya tafi gaban shari'a sai ta bi masa kadi. Yana laƙabta masa wani abu idan gana masa ba shi da shi, ya ci mutuncinsa. To su ake karewa. Idan mutum ya taɓa sai a bi masa kadi. Ana zaune mutum kawai ka gota shi abin hawa, kai aka ba ni ko ba a bar ba, ka tsaya sai wani ya zage ka, ya zage mahaifa, ya taɓa mutunci. Mai shari'a in ya ji shaida suka tabbata sai hukunta shi. Rashin wannan ya ja ba mai mutunci, kowa sai ya taɓa mutuncin wanda ya ga dama, ya zagi wanda ya ga dama, ya ɗauki sharri ya ɗora wanda ya ga dama. To shine mutunci. Siffar yabo in aka ɗora mutum mai kyau to an yabe shi, in aka ɗora masa mara kyau to in ba shi da ita an kuma zarge shi, an taɓa masa mutunci, to sai hukunci ya biyo baya. To aka ce shi mutuncin in bai taɓa nasaba ba to sai a yi wa mutum ladabi dai. Amma in ya taɓa nasaba to ya ɓaci kuma. In mutum ya zargi mace ce hawa na ba ɗan aure ba ne, shi kenan magana ta ɓaci, ya nasaba sai taɓa. Wannan in ba shi da shaida ta mutum huɗu cewa uwar wannan ta yi zina, to sai musu wulala 80. Kuma daga ran nan za a yi dikilarin a yanke wani fasiki ne. Harkar da ta shafi shaida ta aure, ta ciniki, ta ganin wata ba mai sashi. In ya zargi mace ce wani ai yana aikata alfasha, aka tabbatar wanda aka ce na aikata alfashan kamili ne kamamme, to sai an yi wa mutum haddi. In kuma ba kamamme ba ne, yana shiga yana fita, an san ba mutumin arziki ba ne, duk da haka in dai ya gaya masa bai samu shaida ba, to sai an masa ta'aziri, an ladabtar da shi. Shine karewa. So da haka za ka ji tsit sukan mutane da taɓa su da keta musu alfarma ba zai yiwu ba. To shine hibzu wa ird. Ya ce qad wajab, ya wajaba, shine hibzu dinin summa nafsin mal nasab wa misluha aqalun wa irdun qad wajab. Shine ya wajaba a kiyaye. To yau karatun ya tsawo, to zaka dole ba za mu shiga sauran baitukan ba, a iya ƙwaya ɗayan kawai muka tsaya. Allah sa mu dace. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Sa a mizani.
Ƙara maka buɗe Rasulullahi. Kan magabata wanda suka rene ka, Allah saka musu da alkhairi, kyauta makwancinsu.
Yau ga wata ne?
Yau 16.
16?
26.
Na bature ne 26? Zulƙa'ada ne ko? Allah da iko yake.